Kai ma annabi ko ina. To suna Allah ya ce zan isan magare su. Akwai wanda an ka aiko kibau ya soke ba a ga mai suka ba. Akwai wanda aka samu ciwo cikin wa'yanga ya yi ta hidda ruwa har ya mutu. Kowane dai da irin abin da an kai mai. To saboda haka Allah ya ce mu za mu isan ma. Allazina yaj'aluna ma Allah.
الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون، فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين، واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce, allazina yaj'aluna, su ne wa'annan da suka sanya ilahan wani abin bauta akharan na daban ma Allah tare da Allah. Sifatun wakila mubtada walitalinihi ma'a sharɗi ay dakhalatil fa'i fi khabaru wa huwa wa sawfa, amma barsu inji Allah da sannu ya alamun za su san aƙibata abin da karkon amrihin wannan al'amari na haɗa Allah da wani za su sani. Walaƙad haƙiƙa an to da ita litta haƙiƙi wallahi don tabbatarwa na alamu. Allah ya ce wallahi mun san annaka yaliqu sadaruka, wallahi zuciyarka tana cike da damuwa, ko gabanka ya yi ƙumshi da ganin ana bauta ma wani Allah ba Allahnka ba, bima ya ƙuluna da kuma abin da suka faɗi min al-istihza na izgilanci wata kazib da kuma na ƙaryata ka. Duk Allah ya ce mun san abin da yake zama damuwa gare ka kan haka. Wasabbi, kai ta tasbihi kana subhanallah wa bihamdihi, mutalabbisan bihamdi rabbika, da kyakkyawan yabo zuwa ga Ubangijinka. Ai kulka ce subhanallah wa bihamdihi. In su sun ce Allah na da wani abu, kai ko ce subhanallah saranda wa bihamdihi, da godiya ga Allah. Wa kun minas sajidin, ka kasance cikin masu sajada, almusallina, mai sallah, kuma kar ka ɗaga ƙafa. Wa abudu rabbaka, ka bauta ma Ubangijinka ta yati yakal yaqin, har mutuwa ta zo ma kana kan haka. Almautu ita ce mutuwa, ita ay yaqin. Suratul Nahal, suran Nahal kenan, wato kudan zuma. Makiyatun, mazala yana Makka aka saukar da ita. Illa wa in aqabtum ila akhiriha, wannan shi kadai ne ba na Makka ba. Wannan sura tana da ayoyi takaitattu, 128 aya, ayoyinta kamar 128, sai dai masu yawan albarka da kuma wato istidlala zuwa ga kadaita Allah ita ma. Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه، سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح بأمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bismillahi, Muna somawa da sunan Allah Ar-Rahman, mai gamamman jinƙai duniya ga kowa da kowa, Ar-Rahim, mai gamammen jinƙai, mai keɓantaccen jinƙai lahira ga muminai. Rahmaniyatuhu ta ummu jami'il makhluqat. Ar-Rahimu, rahimiyatu khasatan lil mu'minina. Adin nan alma'u, ladin nan labnun, raɗin nan rikha'u, hidin nan hibzun, miɗin nan malun, niɗin nan ɗa'un. Wannan duka rahmaniyata ummu, wadda ta rahama ta game, rahmaniyatu ta game kowa. An ambaci alma'u, kafiri ya yi mu'amala da su, musulmi ya yi mu'amala da ruwa. Laɗin nan labnun, nono, kafiri ya tsotsi nono na jarinta, shi ma musulmi ya tsotsa. Raɗin nan rikha'un, ‘ya'ya, ya yi zuri'a, ya yalwanta da su, kuma musulmi shi ma haka. Hiɗin nan hibzun, a tsare su ‘ya'yan nashi, su ma shi ma na musulmi a tsare. Miɗin nan malu, dukiya, ya haɗu da ita ya zama mai arziki, shi ma muskafiri shi ma ya zama mai arziki. Ni ɗin nan ɗa'un, mutuwa, ya haɗu da mutuwa, shi ma musulmi ya haɗu. To kaga rahmani ya tuta ummu jami'il makhluqat, kowa ya ta game. To arrahim, ita ko rahimiyatu khasatan lil mu'minin, rahim rahamar Allah a gobe kiyama khasatan an wari sai ga wanda an mumini kadai. Adin nan alma'ul kausar, ladin nan shine naharul laban, ƙoraman nono, raɗin nan rilwanullah, wato yadda Allah, hiɗin nan hibzuhu minan nari, kiyaye yan aljanna daga wuta, yaɗin nan ya sa'uddar, yalwantan gida na aljanna, miɗin nan mukurimatu, girmama suna ba aikinsu ba ne. To wannan khasatan lil mu'minina, an keɓance muminai kaɗai cikin wannan rahama. Lamastabda al mushrikun, lokacin da masu shirka suka matsa ma annabi jinkirin azaba, ta sai Allah ya ce nazzala, wannan aya ta sauka, ata amrullah, amrullahi, al'amarin Allah na kiyama, ata ya zo, ba wai zai zo ba, saboda shi Allah ya ce abu babu abin saba alkawali kuma babu abin da ke tar abin nan, to babu ni shakku, sai a bashi sigan mali cewa ai ya zo. Saboda haka an ka ce amrullahi ata, al'amari na tashin kiyama ai ya zo din. Wa ata bi sigatil mal, mai tafsir ya ce mun zo da shi, si Allah ya zo da shi sigan mali, ba mulari'i ba, ba amri ba, litahaqquqi wuqi'ihi, saboda an samu garanti na tabbatar abkuwar kiyama dole ne, ai qurba, kusa ne. Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qarib. Wace rana? Yawma takunu sama'u kalmuhul. Allah subhanahu wataala ce wala tasta'jilu, kada ku nemi gaugawa, ba alkhairi na ba wurin ku tashin kiyama. Ta dalubuhu qabla hayyinihi, kada ku biɗi abin zakkuwa ne kafin lokaci ne. Ai shi Allah lokaci ya kai ma abu, in min shay'in illa indahu khaza'inuhu wa nunazzilu bi qadarin, ko mina da an taskance shi. Wani wuri kuma wa min kulli shay'in, kowane abu indahu bi miqdari, yana da date duka. Don ka motsa duk bai sa Allah ya canza ya rage lokaci. Don kana so duk Allah bai sa ya kawo abu kusa. To saboda haka waqi'un, alkiyama mai afkuwa ce, la mahalata, babu wani makawa. Subhana, tanzihan, wannan tsalkaka na da saranda lahu zuwa ga Allah. Wa ta'ala, Allah ya ɗaukaka da kujera ta yi, da zati ne, da mulki ne, da rahama ta yi, da azaba ta yi, ta ƙone tashi ta ɗaukaka. Amma yushrikun, ga abin da kuka shirka bihi da Allah ga gairihi, ku haɗa shi da wani.
Yunazzilul mala'ika, yunazzilul mala'ikati, mala'iku Allah na sa su sauko, ai Jibril, Jibril yana tare bil ruhi, shine ruh, bil wahayi, shine yake saukarsa min amrihi, daga al'amarin, bi iradatihi, da nuhin Allah. Ibn Suriya wani kafiri ne, ya zo ya interview da annabin rahama, ya ce amman ya ti bil wahayi, shin wane na yake zoma da wannan wahayi wanda a ciki ne ana cewa ana yi muna azaba, ana yi kaza? Ya ce Jibril, mala'ika Jibrilu ne. Ya ce shi ne cikin mala'iku? Ya ce to haza aduwana, wannan ko shi ne maƙiyinmu. Law kana Mika'ilu la'amanna, inda ka ce muna Mika'ilu da za mu yi imani, yanzu mu zan musulmai, amma tun da Jibrilu na, to wannan aduwana, maƙiyinmu. Sai Allah ya ce man kana aduwan li Jibril wa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillah. Ku ce ku ta gaba da Jibril, Allah ya damu ko shi Jibrilu subhanahu wa ta'ala? Don haka shi yake saukowa bi min amrihi, daga al'amurra ne, alaman ya sha min ibadihi, wa huwa al'anbiya, su ne aka ce ma annabawa mahi quality na mutane. Allah zaɓe ya zama su ne ambasada, wasu dodi tsakanin Allah da mutane. An ja shi ko an anziru, an ɗin nan mufassira, ai unziru, ka gargaɗi, khawibil kafirina, ka ba da tsoro ya Rasulullah ga kafirai, bil azabi, su ya tara da wannan azaba da Allah ka hodi, ba irin ta duniya ta ba. Wa a'lamuhum, ka sanar da su bayan ka ba su tsoro, to ga abin da zai maganin tsoron, annahu la ilaha illa ana, ba wani abin bauta kuma a yi bautar ta zama da gaskiya kuma ga cincimta, illa ana, face ni, in ji Allah. Ka gaya musu haka, wattaquni, wallahi su ji tsoro na, khabuni, su ji tsoro na, in ji Allah. Ka ba su tsoro sannan ka sanar da su ni ne abin bauta, in ji Allah, ba Lata da Uzza ko wani abu ba, a'a, Allah ne a abin tsoro. Ka gaya musu khalaqas samawati wal arda.
خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka gaya musu ba wani abin bauta, duk wani abu da aka bauta ma to babu cincimta, amma shi Allah a bauta mai da gaskiya kuma da cincimta na ya yi abin da ya cincimta, komi ya ce a ci gaba da bauta mai babu ɗaɗɗakawa, domin shi duk abin da ya ce yana bayarwa, shi dai ya yi kuma shi yake kula. To ana tashi a bauta ma abin da bai yi komi ba. Allah subhanahu wataala ce wani abu da suke bauta ma da ba Allah ba bai halicci ko kuda ba, ko abin da yake cika cikin kuda, shine mafi dukan karamcin dabba wajen ciki kuda. To ba su da bai, babu wani abu da suka bauta ma wannan abin bautar ta zama koda da kusanci na, domin Allah shi ya cincimta. Ga hujjoji: khalaqas samawati wal arla, shine wanda an makagi sammai guda bakwai da kuma ƙasai guda bakwai, bil haqqi, da iyawa ko da gaskiya, ai muhiqqan, ai muhiqqiqan, da cincimta. Ka kalli sama da kyau. Allah subhanahu wataala ce farji'il basara summa rji'il basara karrataini yanqalib ilayka al-basaru khasi'an wa huwa khasir. Wallahi daga kanka dan adam, ka fita hili inda ba wani abu zai tare ka, Ka kalli sararin samaniya da kyau, in ka kalla ka sun ka mai da kanka ƙasa, sun marji'il basara karrataini, ka koma ɗaga kai na biyu don ka buɗe idon da kyau ka kalla. Allah ce ka gani ka ga wani gacci ko wata matsala can baya ce halmin fudurin, kaga kecewa ko caguwa. To nan kuma ya ce sai dai ka dawo dakushe, baka ganin matsala ga sama. Iyawa ta ga tanan, ba wani fila, ba wani da aka ja wani zare ko wani igiya ta gitta haka ko wani kara ƙarfe, komi dai da kaka gani ana yi abu na dibara, to in ka kalli sama ba za ka gan shi ba. Kuma a farko Allah yi su a game. Awalam yara allazina kafaru anna khalaqa as-samawati wal ardi kanata rataqan fafataqnahuma, in ji Allah. Su ka hare alam su ga sama mun yi su karon farko tana cibje haɗe, fafataqnahuma, mun ka fafface ta, sai mun ka ba da gab shekara 500 biyar tsakanin wannan da wannan, kowace ba wadda ta taɓa zikutowa ta farma wannan. Wannan lallai Allah ya ce bil haƙƙin nan da gaskiya ne in ka duba da kyau. Sannan ƙasa aka yi ta ita ma don ta karɓi kusaye ruwa su rinka shiga, game take narke take, amma Allah ya sa aka rarraba ta ita ƙasar, ruwa na rinka shiga kusuwa gare ta, rariya gare ta. Ruwan nan don abin da mun sa ciki ba cikin ƙasa yake ba, amma ya fito ya biyo hanyoyin kusayen nan cikin ƙasa ya to ku gane ga hili. Ba ku san kwana nawa ya kai, yaya ya kai, tahiyar mi ya kai, duk wannan aikin Allah ne. Ku dai kun saɗe kun bar ma Allah kalihu kun jayi, shi ya san yadda zai yi. To wanda yake ma haka, ruwan nan su kumburar da ƙasa ta baka abubuwa masu yawa, ta baka nau'in abinci, ta baka nau'in magani, ta baka nau'in sutura, ta yi suwa ma irin auduga da wani abu wanda zaka je ka yi sutura. Duk ƙasa cikin abin zai fito. To da ruwan ba so ba, wannan ƙasar ba da yibsiha bayan bushewarta za ta buɗe. To da ruwan sun je kuma ƙudura ba ta yadda ba, abin da a cikin zai hito, da abin kuma ya fito, Allah bai ƙaddara reno ne da zai amfana. Duka wannan ka kalla, ƙasar tana saman ƙahonki, ƙahonsa, sa yana saman kihi, kifin yana saman ruwa, ruwan na saman iska, iska na saman ƙudura, ƙudura na tahiya tare da ilimin Allah. To wannan ka kalli abin nan ba taɓa gwabcewa ba ita ƙasa. Ya kamata ta yi ƙasa da wanda a sama, ko ta juya shi yadda hwaihwai ka juyawa, ko salji ya kama ka na sulmi ka darje, duk ba wanda ta yi sau mai. Huwa allazi ja'ala lakumul arla zalulan, ya sanya ƙasa tana horara, shi ya hore ta. Abinda Allah bai ce ya hore ba, ai baka gana kusa gare ba. Don yanzu gashi rana ko da salo baka taɓa ji an ce turawan yamma sun shiga cikin rana ko sun kai kayan sun kafa, amma wata da an ka yadda kaga suna za cikin duniyar wata, a ji kowa kayayyaki ne na nan, na Indiya na nan ciki, na China na nan can sararin samaniya, saboda an yadda Allah ya hore ku je ku yi abin da za ku yi. Amma rana kam tuwa mutum. Haka nan ga jaki nan kuna mu'amala da alfadari da doki, amma baka gani an kawo zaki an ɗaure ana aza mai mangala ko damisa, saboda ba a hore muku yi irin wannan da su ba. To duk Allah ne yake hore abubuwan mu'amalatu, ku yi ta mu'amala da su. To Allah da kai ne ya ce fattaquni, ka ji tsoro na. To mattaqawa menene? A taqawa mina na kalmar ta kunsa. Attaqawa shine ittinabul ma'as, ka nisanci sabon Allah. Duk wani abu da za ka yi, ka kwana nafila, ka yi ni azumi, ka yi ta sadaka, abin da aka gare kullum ka rabe kaza, duk ba shi a attaqawa ba. Manzala ya ce musu habbai, ya musu interview, attaqawa alfu juz'in, abu 1000 shi aka ce matakawa guda 1000, amma a yi sarahunna ƙaramin su ko mai sauƙi shine tarku ma la ya'ani, ka bar duk abin da bai amfani, shi dan ƙaramin cikin 1000. Don haka man kana Wanda ya kasance ya khafu Allah, yana jin tsoron Allah, to shi ko zai je wa huwa aminan fil ardi, mai amintacce bisa gaban ƙasa. Duk dibi Madiyatu Zadi, littafin Malam Abdullahi ne, kanin Shehu Usman Dan Fodiyo, wanda yake da shekara 256 a rasuwar shi yau, zama ne wafati ne. To ya kawo tarihin wani bawan Allah wanda yake tahiya a Wadis Siba, rafi wahi ne na zakukuka, ko mikitta wurin nan karin kumallo ne ga zaki, saboda ya zama rahin su kaɗai na kaduwa su yi tim. In sun kai tim sai su bi abu ko mina na sun ka bi, saboda yawan su dole ya tsara musu dole. To wannan ba Allah sai ya kure hanya, sai ya kwado wannan rahin na zakukukan. Lokacin sallah yi, ya aje kaya ne cikin inuwa ya kama sallah. Zakukukan nan za su tasowa, sai shi shugaban sa ko wani gurnani da ya kai kowane, in ka kula zakukuka cikin daji ko wace kowane suna da areas. Wancan zakin ba zai zo nan ba, nan bai zuwa can, su tim tim suka yi kamar kaga masu hashin gana yi. To kowane su zakukuka haka nan suke yi. To wannan zaki kawai sai babban sa ya taso ya kawo kusa ga wannan bawan Allah, wannan shi an gurusa ya tayo kusa, mutumin ga yana zaune yana tahiya. Bawan Allah ga wallahi bai ji tsoron zakin ba, bai gudu ba, bai wani abu ba. Zaki ya ɗauka ƙawahu ne na gaba ya aza mai ga kawaɗa, tahiya ta ɗaya ka bai damu da shi ba. Zaki da ga haka sai jaye gehe, da ya jaye gehe wannan ya gama sallah ɗin kaya ne aza kai ya biyo, sai wannan ba zaki ya biyo shi saboda kawai da wani zaki ta bai, sai da ya kawo inda babu mutane, wato ya tuma kawa gari, sai zakin ya koma. Da zakin ya koma, ashe wani shi ko ya tsinke su yana kallon abin da suka yi. Ya ce ma ai na ga zaki ya taso mana za ka gudu, sai ni ga baka gudu ba, na za ka yi rigita, ni ga baka yi rigita ba. Ya ce wallahi ina ranci ma da Allah ni ban ko san ban ko damu da shi, don lokacin Allah ɗaya nika gani, bai ko damu da zakin ba. To kaga wannan ne, in ka ji tsoron Allah sai Allah sa komi ya ji tsoron ka. In ka ƙi jin tsoron Allah komi tsoro ne haka. In duk da yaro gitta ganin ka a aiko shi an kai ya yi CID kana na a zo a kashe ka, yaro dan ƙarami in leda ta sheko gana kai wani abu na an kai ma aiki zuwa gare ka, sai duk ka samu cikin rigita. Don haka asirku dumani na gaskiya natsuwa, wal kazibu riba, ita ko ƙarya shakku da kuma rashin aminci ta kasa mutum. To wannan taqawadit malamai suka yi ƙoƙari suka hisuwa cewa ƙarƙashin allazina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahish illa lamam, wannan aya ƙarƙashin ta wanda suke nisanta abubuwa na kaba'irori sosai yan ƙanana, su kuma yan ƙanana an yi afuwa da ka nisanci manya. To kamar ayar da ke cewa innal hasanatu yuzhibuna sayyi'at zalika zikra lizakirina. To kamar duka in kai arwalla, duka ruwan nan da ka tuɗa na arwalla kazamtar da kai na kallon abin da ba a dami, duk wannan arwallar ta wanke wannan abu, babba ta zo ta gusar da mummuna. To sai malamai suka ce ka ba innal kaba'ira sab'ata ashara, kaba'ira ta kasu kashi 10, kuma suka rarraba inda take. Suka ce arba'un, kaba'ira huɗu fil fammi, tana baga baki, wa arba'un fil badani, kaba'ira huɗu tana ga ciki, wa salasun, kaba'ira uku fil qalbi, ga zuciya take, wa isnani, kaba'ira biyu fil yadi, ga hannu, wa isnani, wasu kaba'ira guda biyu fil farji, ga farjin ka take, wa wahidun, kaba'ira ɗaya fi sa'ilil jasadi, jiki ne duka gaba ɗai, wa wahidun, kaba'ira ɗaya kuma ita firjilai, ga ƙawahu suke. To sai kaga ɗaya ɗaya guda biyu, biyu biyu guda biyu, ga uku, sannan ga huɗu huɗu guda biyu, huɗu biyu takwas, uku wadda aka zuciya 11 kenan, ga biyu na hannu 13, ga biyu na farji 15, ga guda ga dukan jiki, ga guda kuma ga ƙafa, kaba'ira guda 17 kenan.
Sai fara soma da wadda aka yi ga baki, ya ce guda arba'un fil fammi, kaba'ira huɗu wanda aka baki: shahadatu zur wal kazib wan namima wal giba. Wannan su ne kaba'ira huɗu: shahadatu zur, shaida zur, wal kazib da ƙarya, wal namima da yi da ɗaukar magana a kai ta gaba, wal giba da yi da mutum baya nan. Don da giba da annamima suna da bambanci. Namim shine ɗauka abu ka yi tallatai ka ƙara shi gaba. Gibatun kuma ka yi abin da mutum baya su koda yana kusa. Don shi Malam Bahaushe ya ɗauki giba, to in dai kana ya ta gaban mutum ba giba ba ce. To shi kuma Qur'ani ya ce yi manzo Allah ya fara bayanin giba, ya ce algibatu zikiru akhaka bima yakrau. Haka annabi ya faɗi, abin da a giba zikiru akhaka, ka ambaci dan uwanka bima yakrahu, da abin da bai so. Don haka da hina nan da bai nan duk wasu guda. Kar ka ga a in kana ya faɗi tun daga bani ne faɗi to ba giba ba ne. A'a, in dai zuciya ta ne zai ɓaci to ya zama giba, ko da yana zaune ga wuri ka faɗi abu. Haka manzo Allah ya ce zikiru akhaka bima yakrau, ambaton dan uwanka da abin da baya so to ya zama giba. Annamima ko shine ɗauki abin nan ko an saka ciki ko kusa kajiya sai ka ɗauki abin nan ka ƙara he gaba, to shi aka ce munamimatu. Man nan malaka nan mu alaika, wanda ya ɗauko magana wani ya kawo ma kakka ji daɗi, nan mu alaika zai ɗauki taka ya kai ma wani, annabi ya ce. Don haka ka yi mai ɗaya abin da Hassanul Basari ya yi. Hassanul Basari da wani ya zo ya ce mai wallahi wani muna can gida ne, wallahi ka ji abin da ya ce, ka ji abin da ya ce. Hassanul Basari ya ce to me kai ka gida ne? Ya ce ya kira mu mun je walima. To da ya kira kun ka ci mi? Ya ce mun ka ci abubuwa guda bakwai. Kana ya kawo min su? Ya ce ƙwarai. Ya ce ya kawo mana zuma, ya kawo mana nono, ya kawo mana dakashi, wani abu na da aka gasawa nono a gasa shi kamar masa, ya kawo mana dabin, ya kawo mana nama, ya kawo mana ruwa, sannan ya kawo mana tufahi, apple. To suna abubuwan da ya gabata cikin waliman nan, kowane sai ka bar shi. Ya ce to yanzu abu bakwai ɗin nan da ya kawo muku cikin kai ɓoye, da ka zo baka gaya mini ba in ba an na tambaya ba, cikin kai na ya ɓoye bakwai, amma na takwas shine cikin kai kasa ɓoyewa, ma'ana maganar da ya yi tau ita ta takwas sai ka zo ka kawo mini, amma bakwai ɗin can duk ka ɓoye su. Kai bari in kawo ma sako ka kai mai. Sai je kawo abubuwa masu muhimmanci, ya ce je ka kai ma wannan. Ya ce a ya naga cewa zage kuma ka ce in kai mai, ce saboda ya ɗara min kai lahira aiki ne za a ɗiba mai kyau sai a bani kan abin da ya min, kai ko bani karuwa da kai nan duniya ba zan karu kai lahira ba, saboda ka shi nika baka kai ma. Bai karɓa ba kuma bai koma ce mai an yi kaza ba, sai ruhi ƙofar. Su ko mutanen yau son suka ka kawo musu labarin, to shine wannan. To saboda haka shine waɗanga guda huɗu, guda huɗu arba'un fil badani, kaba'ira huɗu ko ga ciki suke, shine akalul riba, akalul amwalul yatama zulman, akalul maitati, shurbul khamri. Wannan guda huɗu ciki an ka ɗauki shi ka wannan kaba'ira: cin dukiyar maraya, cin dukiyar maraya, cin motsai, cin akalul riba, cin riba, motsai, cin dukiyar maraya, sannan ka shan giya. Kaga kaba'ira huɗu kenan. Salasun kaba'ira uku fil qalbi, ga zuciya, ashirku billah, sannan wal ya'asu min rahmatillah, sannan wal amnu min makarillah. Wayan ga abubuwa guda uku su ne su ko zuciya ka yin su. Sannan guda biyu, kaba'ira guda biyu min al yadi, daga hannu, shine as-sariqatu, sata, wal qatalu, da kisa. Duk abin da hannu ka yi na shi ka sata kuma shi ka kisa. Kaba'ira guda biyu bil farji, az-zina wal luwad. Kaba'ira ɗaya shine fir rijlaini, ga ƙafa, shine alfiraru min al aduwi, gudu in ana yaƙi na musulunci ba a gudu, to wannan ƙafa ta yi wannan laifi.
Sannan kaba'ira ɗaya fi sa'iril jasadi, dukkan jiki, shine uquqal walidaini, saba ma uwaye, duk gangan jiki gaba ɗaya ta yi wannan laifi. To su ne kaba'ira guda 17: huɗu ga ciki, huɗu ga baki, uku ga zuciya, biyu ga hannu, biyu ga farji, ɗaya ga ƙafa, ɗaya ga gangan jiki. Kalli su guda 17 kenan. To su ne in mutum ya nisance su ya zama mai jin tsoron Allah. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce to fattaquni, ku ji tsoro na. Abin da nika yi muku ba barazana na ba, ba kuma hira ne ba, lallai za a gamu da abubuwan da Allah yake faɗi. Saboda haka wal arla khalaqa samawati wal arla bil haqq ta'ala amma yushrikun bihi min al asnam. Allah ya ɗaukaka daga abin da aka yi shirkan tasuwa da shi na kayan banza, shine min al asnama, na gumaka. Khalaqal insana, khalaqal insana, Allah ya halicci mutum min nutfatin, daga walakantaccen abu, maniyan, shine maniyi, ila an sayyarahu, har ya mai da shi qawiyan shadid, har ya zama abu mai ƙarfi shi mutum ɗin. Wa idza huwa, gashi hasimun, husuma ya kai da mu, in mun ce muna kaza ci bai yiwa, shadidul khusumati, mubinun, bayyananne shi mutum yana jaye da mu. Allah yana wannan magana saboda Asi dan Wa'il, wanda ya zo mu annabi da kashi na raƙumi ya buge ya mai da shi gari, ya ce ma annabi man yuhyil izam wa hiya ramim, wannan kashi wa zai tadda kashin bayan gashi na mai sai ramimun bugagge. Ya yi ma annabi tambaya, ga kashin ya kwaso ya kakkare shi ya yamuce da hama, ya ce ma annabi wa zai ta sai na kana maganar kiyama. To kuma annabi yana jiran mi Allah zai cewa irin wannan magana. Sai Allah ya ce kul, to an ba shi dama kenan, yuhyiha allazi ansha'aha awwala marrat, sarkin da ya kashin nan farko to shi na zai tadda kashin ga. Sai annabi ya ce kai ku a sa ka wuta, saboda tambayar ka ta izgili ce. To shi ne ya ce wuta ce, ya ce zuwa ɗaya ya ɗauro ice gungume ya kawo kafe ya banka ma ice wuta tashi, ya ce Muhammadu in zuru ka kalla kar a baka labari ta gabanka. Ya ɗauki hannu ne ya kaɗa cikin wutar, shi Asi ibn Wa'il, hannun ya ƙone. Ya ce ka kalla ka ga na razana, ka ga na cire? Ya ce a'a. Ya ce to inda ga wuta ta da mata suke dafa abinci aka aiko kana mana barazana wuta wuta, to ka gaya ma Allah ka canza wata fa, ai wadda tafi wannan, mu dai ba mu yadda da kai ba, ba mu yadda da abin da ya kwaɗi zuwa gare ka. To wannan shine Allah yake cewa wai wa iza huwa qasimun mubin, har mutum yana husuma mu ce muna yin kaza, ce wai ba mu yi, don Allah ya ce na tadda mamaci ya kawo kashi ya ce wa ka tasuwa, to kaga yana husuma kenan. To Allah ya ce duka za mu yi maganin masu husuma mubinun. Sai Allah subhanahu ya ce bainahuma ai bil ba'as fi nawil ba'as, cikin kore tashin kiyama, qa'ilan yana mai faɗin man yuhyil izam wa hiya ramim. Wal an'am, an ce musu an'am saboda dabbobi ne na ni'ima, daga an'am ni'ima. In kaga mutum ya aje dabba to duwar ka gan shi talaka yana da ni'ima na ajewa, wanda kan bakin shi na buɗe ba batun sayan wani abu ya aji, ƙarya na. Duk kaga mutum ya aje to lallai yana da wata ni'ima ta abin da dabarar da zai yi sai aji wannan dabba. Don haka aka samu su an'am, dabbobin gida na ni'ima. Su ko wa'yancan wahashiyu, su ko masu kewa, da sun ga mutum sai su sheƙa saboda suna da kewar ba su ganin mutum, dabbobin daji ne. Duk dabban daji ya gani ka sheƙa zai, don ba tare mu'amala ku take ba. Amma dabban gida zai yi kusa gare ka, shi ko saboda ya saba. To sai aka ce wa'yan ga an'am na ni'ima, sai mai ni'ima wancan aka sa musu wahashi, dabbobin daji masu kewar ganin mutum. Al'ibil wal baqar wal ganamu wa nasbuhu bi fi'ilin. Allah subhanahu wata'ala ya ce muqaddarun yufassiru khalaqaha lakum, wallahi mun halicce su amma lakum don ku, min jumlatin nas fiha di'ibun, Daga cikin su ne di'ibin kuka yin mayafai, ai ma tastadfi'una, abin da kuna turewa na sanyi, minal akasiyati, na barguna, wal ardiyati, da mayafai, min ash'ariha, daga ash'arin da irin gashin nan mai cibrewa, wa aswabiha, da aswabu irin wangan tumaki, sai ku ɗobo ku yi carpet, ku ɗobo su ku yi rigunan ga da aka yi na Turai, duka da gashin dabbobi ne. Allah ya ce wa manafi'un, kuma ba shi kadai ba, kuna da wasu amfani, sai a ɗebe fata su a yi takalma, a ɗebe fata su a yi runwa. To ga sunan dai, minan nasli wa durur wa ruku, na abubuwa nau'i nau'i, tun daga abin hawa da nonon su da kuka da minana duk kuna yi. Wa min ha takulun, amma ba dukkan su, wasu daga cikin takuluna kuna ci. Qadima zarfi lil fasili. Wa lakum fiha jamal, kuna ado. Wa lakum, ya tabbata biya da su dabbobin fatun su, zayyanat, kuna yin ado, hina turihun, lokacin da kuna suna hutu. In dabba ya zo da yamma ya zauna yana hutu, sai ka ga mai shi ya to yana kallo. To kuna ado da wannan hutun, in ji Allah. Ai tarau taradunaha ila marahiha, zuwa ga sahiyarta, bil ashi, da yammaci, da lokacin da za su yi tara sun sha ruwa, da lokacin da suka dawo kiyo, duk mai su da wuya ka ga bai je wajen su ya kalla ba. To wannan wai kallon ado na, in ji Allah, da kuka yi musu. Wahina tasrahun, da lokacin da suna hutawa. Takhrujuna ila almara, suna fita zuwa ga kiyo, bil gadati, lokacin sahi. To sai mutum ya ba su raya kalle sannan su hita. Wa tahmilu asqalakum.
وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربك لرءوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa tahmilu asqalakum, kuma dabbobin suraƙun masu kan ɗauki abin da adda nauye-nauye, ahmalakum, su ɗauka, ila baladin, tun daga wannan gari zuwa wani gari, lan takunu baligi, garin da ba ku iya kai kayan, dabbobin kuma suka ɗauka kayan. A san mota da jirgi duk da suna ake kasuwanci. Wasilina ilai, sadar da ku, ala gairil ibil, banda raƙumma, illa bi shiqil anfus, cewa saduwa akai abin nan can in ba da raƙumma ba, to illa bi shiqil anfus, sai da wahalar rayuwa, sai rayuwa ta wahala kayan ta kai, bi juhudiha, da ƙoƙarin nan. Inna rabbakum, ubangijin ku, lara'uhu, mai tausayawa na, rahimun, kuma wallahi mai jin kaina, bikun, da ku, haisu khalaqaha lakum, lokacin da ya wa'anga abu don ku, da ku za ku ɗauka a bayi ga kanu, amma sai kun karin aza an ka ƙara gaba, sai ni'ima ta ƙara, saboda kun gode aka yi muku kuma wasu abubuwa. Wasu ku suka ɗaura ƙera abu, ya ɗauki abu kuma inda dauri sai an yi wata 2 ana tahiya, yanzu abin nan cikin awa 2 ya ɗauki abin nan ya kai. Kuma kun gode an ƙara kora muku, musamman al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jiragen ga ko wanda aka ba da labari Annabi Suleiman yana da shi, yana ɗaukar kaya, ɗauki mutane, rawahu ha shaharun wa guduhu ha shahar. In yayi tahiyar saye, tahiyar wata ɗaya kenan na raƙumi. In yayi tahiyar yamma, shi jirgin Annabi Suleiman, to shi sai wannan raƙumi ya shi ma wata ɗaya. To wannan shi Suleiman kaɗai yake da jirgin, ba duka gami garin jama'a ba. Amma ku al'ummar ga wanda ma Allah ba ya so shine kahiri, inna Allah la yuhibbul kafirin. Kahirin kai ne kuma kahiri ka shiga, har shi ya samu albarkar manzon Allah. To wannan ni'ima ne babba, a ɗauki kayan a yi muku abubuwan da dauri ba ku da. Suleiman kilomita nawa na ji magana tururuwa, iska ya ɗauko mai, sai ya yi dariya, walahikat, sai ya yi dariya akan maganar da turuwa na ce ya ayyuhan namlu dkhulu masakinnakum la yahdimannakum Sulaiman wa junudu wa hum la yash'urun.
Sai ta yi sanarwa da ababban ya kuta jama'a tura kuma za ku shiga, na jirgin man rundunar Annabi Suleiman ga ta can ta nesa, kowa ya shiga cikin rami. Amma iska ya ɗauki magana ya kai mai communication inda yake, sai tsaye da jama'a ce, ya ce kowa ya tsaya, sai da aka bari turuwar ta shiga. Shi dai har da wannan communication China ka ganai, wato na gani da magana duka akwai, ka ganai gashi kana magana, shi yana magana da kai. Wannan saboda darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan duk ni'imomi ne manya manya. Allah subhanahu wata'ala ce alkhaila dawakai, wal bigal da alfadara, wal hamidi da jakai, duka litarkabuha wa zina, domin ku hau ku aza kaya kuma ku yi ado, ku yi ado da su. To wannan sai Imamu Malik ya ce ga dalili ne na ba a cin jaki, kuma ba a cin alfadar, kuma ba a cin doki, saboda haka Allah ya ambata don ku hau ku yi ado. Da Allah na son a ci da sai ƙarshe zai ce wa kulu, kuma ku ci. Don haka shi mazhaba ta yi baya ci. Shi ko Imamu Shafi'i ya ce duk dai ga wannan aya ci, albigala wal hamila litarkabuwa wa zina, Allah ce dawakai da jakai da alfadari don ku hau ku yi ado. To amma ƙarshe Allah bai ce wala takulu ba, kada ku ci. Don haka shi ko bai ga da Allah na son kada a ci cewa kai wala takulu ya kawo haramci, kamar da wancan ya ce Allah na so a ci sai ce wa kulu ya kawo halacci. To ko nan sai fahimci aya ya ɗaukan mazhaba ce. Dan ma Shafi'iyya sai zan baya cin jaki, baya cin wannan, dan Malikiya baya ci, dan Shafi'iyya yana ci. Aya ta kowane nashi mujtahidi yayi ƙoƙari ya gano abin da Allah ka nuna ya ganewa, tunda ba wahayi ba ne. To don haka suka yi ta samu abin nan. To shine Allah subhanahu wataala ce wa yakhluqu, Allah na halitta ma la ta'lamun, su ne abubuwan da ba ku sani ba gaba. Ga sunan lokacin da Qur'ani na sauka Laraba ya ce musu akwai wanda abubuwa za su yi mamaki, to ga sunan sun yawa, har ga abubuwa na ana yi cikin portal, me ake ce musu masu kuma mutanen nan su yanzu an huta portal da ya ɗauki mutum 100, sai mutum portal da ya ɗauki mutum huɗu suka gudanar da abubuwa. Sai mutum ya zo ya ce ma welcome, barka da zuwa, me za a kawo ma? Kun ba mutum ne ba, amma an samai me ake ce irin mutanen nan? Suwa. To yanzu wa yakhluqu ma yasha kenan, Allah na halitta ma la ta'lamun, su ne suke yawo madadin kashe mutum kaza da mai wankin kwanna da mai kaza, to sai a ɗauki su waɗanda ba sa gajiya, saboda ai abin nan ɗinsu baka ba su abinci babu wani abu. To duk su ne nau'in abubuwa da Allah subhanahu wataala. Kuma nan gaba za ku ga wasu kaloli duka ga sunan, har ma an ce an fara masu arziki sukan sau mata su kawo ɗakunan suna ajiyewa, ko iska aka samu su komi ka kwanta da ita madadin mace ta ɗan adam, suna nan ga sunan suna sauwa duk. To wannan abubuwa ne ga sunan. To Allah subhanahu wata'ala ce wa yakhluqu ma la ta'lamun wa 'ala Allahi qasdus sabil, shine
وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون.
Allah subhanahu wata'ala ko ina ana ganin aya, ba sai ga littafi ba, abubuwan da za ka gani ya baka ta'ajjubi ko ya burge ka, to wannan karantarwa ne gare ka. In Allah ya kaddari abu zai zo gare ka, Allah shi ya san yadda zai yi abin da ya zo wurinka, ko da duk duniya za ta zo ta taru, wallahi ba ta isa sai abin da ya zo wurinka, in rabonka ne. In kuma abu baka da rabo da shi, duk duniya ta taru tana son ka, to abin nan bai kai gare ka. Duk wannan ayoyi ne ko ga fili ga sunan mummun ta gani, ba ko da dadewa ba cikin babban birnin Yammai wani ya zo da mashin ɗin shi sai kauri motar wata mata ta hito Ta bar motar ta kan hanya, ga gosilo kwato ya tsaya, ta ƙi jayewa saboda ita wani abu ce cikin gwamnatin Yamai. Ta ce wallahi sai ya biya ta. Wannan da ya sa mashin ɗin shekara, ta ce ba da an kai ta gama ta ce wallahi sai ya biya. Duk inda bai sai ya biya ta, kuma ba a kiro bakaniki a gyara, zai biya ta kuɗin ta su motar. Kaga babban magana ce. Aka taru, ba wani mai iya yi saboda an santa. Sai mi sai ga wani mutum, shi ko ya biyo da yar jalabiya ce, sai faka mota ta ce mi ai wannan taro. Aka ce ka gan wannan mata ga wanda ya kauri motar ta ba da gangan ba, amma an ba ta magana ta ce a sai an biya. Sai je wajenta, suka kama magana da Farisanci da shi da ita. Ashe ya tambaye ta motar ta nawa ne, sai ta gaya mai, ya ce tana da kawo, ya ce ta basuwa. Sai ya ka kawai sai tura mata kuɗin na motar ta, ya ce duk abin ta kaso ta cire lamba, ta cire wasu abubuwa duka. Ya ce na wanda ya kaura, ya ce ka ɗauka na baka. Sai buga mota, sai kuwa ta ɓarke, ga ta ai mata kuwa, sannan kuma ga ai kuwa ta burgewa. Ashe Allah ne zai bashi abu, amma wanda zai saƙon yake hannun shi bai zo ba. Shi a gosulo din duk kowa ya tsaye, amma da wannan ya zo sai mika saƙon Allah ya wuce. Kuma ba daɗewa mun gani wani mutum nan wajen Lahok, mota ce ya fito, sai tsaya ga mai mota ya shoko zai kaure shi da kai ne ya sallama motar za ta bugai, sai ɗauki hannu ya aza kai, amma da motar ta zo Allah ya juye ta gehe, mai ta zo ya faka, an ka taho. Ko da aka zo tabi ne an ka sai faɗi kuma bai da rai. A gwadi cewa ba wai motar za ta kashe shi ba, ran in ya lokaci ya zai mutu ko ba da motar ba, don gashi mai motar ya kaɓe, amma kuma gashi tsaye ana tabi ne sai waɗa shi kuma bai da rai, ya ɗauke wutar. To lokaci in yayi na abu shikenan, dukkan sunan wanda ayoyi na. To Allah subhanahu wataala duk inda aka ɗaukai to ba ya wuce nan. Shi na Allah subhanahu wataala ya ce walau sha Allahu wa ala Allah qasdu sabil, manufa ta hanya tana wurin Allah, bayanu dariqil mustaqim, hanya miƙaƙƙa ko kuma hanya daidaitatta zuwa gidan aljanna, babu kauce-kauce. Da manzo Allah ya kawo nan sai ya zane, ya zana dogon zane, sai wasu gehe sabai na kallo, ya ce hazihi dariqi, wannan ita hanya ta miƙaƙƙa ce, wannan hazi durku shaitan, wayan gugunta da hanyoyin shaitan haka suke da yawa, yana ma kuruwa zo binan binan ku yi hattara. Manzo Allah ya musu wa'azi na practical. Doguwan ga ya ce shine hanya ta miƙe, shine wannan dariqin mustaqim, hanya miƙe ana ne sai gidan aljanna. Wayan ga kuma hanyoyin shaitan na ko wace ka bi wuta za ta kai ka. To wannan kenan. To saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce wa minha ay sabilu ja'irun ay al-istiqama, Allah shine yake daidaita suwa mutum ya miƙe ba bauɗewa. Walau sha'a, inda ya ga dama, hidayatakum, ya shirye ku kowa ba dan wuta, da tun haka kowa zai zama dan aljanna. Ba yawan ku yasa wai ku mutane an kai wani dan wuta ko an kai, a'a, masarautar da cikan ikon ne aka gwadi. Kai da an ka shirye su aka gode, ka ga wancan ga nan batacce, shi ko da an ka basuwa sai Allah ya nuna cewa ya san cewa ba ƙarhi ne na dan da ƙarhi ne bai yadda shi ma ya zama inda zai shiga wuta, ta ƙarhi zai dawa ya zama irin ka, ya zama na ƙwarai. To ko na ku an nuna mai la haula wala quwwa, ba ƙarhi, musulmi ya bi Allah, wala quwwata, ba dibara, shi kuma kahiri ya kibi, ko ne bai da dibara, wancan bai dibara, hito an bai da ƙarhi na shigowa, ko wani illa billah, dukkan su sai daga Allah. To haka masarauta yanzu ya yawan mala'iku da aka magana da aka ambata, musamman sama ta bakwai da aka ce nan karibiyun suke waɗannan mala'ikun, waɗanda sun yi yawan digon ruwa yawa, sun yi yawan ƙasa, ko da za a mai da ƙasa ƙwara-ƙwara to sun yi ta yawa su mala'ikun na sama ta bakwai. To kaga duka ba mai saba ma Allah, duk ma'asumai ne, in yawa na kuka magana ku bil adam, amma su da Allah ya ga dama yi su ba mai sabo. To saboda haka kowane abu Allah yana tsari cikin masarauta ta ba irin ta bil adam ba. Law sha Allahu lahadakum, da Allah ya shiryar da ku ila qasdis sabili ajma'ina duka, wa tahtadun, sai ko ku shiru ilaihi bi ikhtiyarin da zabi minkun. Huwa allazi anzala minas sama, anja Huwallazi shine Allah wannan aka yi muku bayani ayoyin Makka na duk yadda za ka gane Allah sai an gwada ma, wai ma abin da kaka taki, wai ma sama ta yi marun ha, wai ma kaza, sai a ce to huwallah shine Allah. A koma jawo ka sai an dawo da kai ka gane, in ka iya kawo, in ka iya ka kawo, ma dai sai ka san Allah. Wani wuri Allah ya ce wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulanna Allah. In ka tambaye su manzo Allah wai sama, wala ba su ce ma Jesus, ba su wada ma wani lata, za su ce ma la yaqulanna Allah, Allah ne. Tauhidin rububiyya kenan. Wani ne Allah ce in ka tambaye su wai kaza wai kaza, sai ce Allah. To dole sai mutum ya san Allah. To Allah subhanahu wataala ce halaqas samawati wal ard, shine wanda ya kagi sammai bakwai ya halicci kasai bakwai. To sai mi? Huwa allazi anzala, shine sarkin da ya saukar da ma'an ruwa minas sama'i daga sama, lakum don minhu shara, wa'anda minhu daga gare sharabun kuke sha, tashrubuna ku sha, wa minhu shajarun, itace da ciyawa su sha. Duk sai an ba da wannan lissahin ga mala'ika Mika'il, shi yake kula da wannan aiki. A saukar da lita ganga dubu kaza, litotin na a raba su lita dubu kaza su shiga kogi, lita dubu kaza su shiga ga ciyawa ya tsotsa, lita dubu kaza bil adam, lita kaza, duk sai an raba wannan aiki. To wanda yake wannan abu, minas sama'i minhu sharabun nan na ko tashrabuna minhu shajaru yambutu bi sababihi, da sai kaga itace suna fitowa, amma saboda musabbabin ruwan, ba ruwan ba. Akwai inda babu ma ruwan a icce na hitowa saboda gwada ma, amma ya zama asbabu ruwan. Fihi tusimuna, ai su ne lokacin da kuna kiyo ga dawabakun dabbobin, yumbitu lakum, Allah yana tsiran muku.
ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرة بأمره إن في ذلك لآيات، إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. صدق الله العظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce, yumbitu lakum, yana tsirarwa don ku azzar'a, abinda yake fitowa biyi daga cikin ƙasa, wa zaitun, zaituni ne, wan nakhil da itusan da binnai, wal a'naba da inabu, min kulli samara, kai dukkan nau'in 'ya'yan itace da wa'ancan ruwa ne suke zama asbabu ɗin hitowarsu. In kun kalla, inna fi zalikal mazkur, abin ambata, la ayatan, wallahi akwai aya dalatan ala wahdaniyatihi, mai nuni zuwa kadaita Allah ta'ala maɗaukaki, amma ba ga kowa ba, liqaumin yatafakkarun, ga mutane masu tafakkuri, ijalatul fikiri, kai da kawo zuciya da ƙwaƙwalwa suna ba da communication, to su suke gane wallah akwai aya na hitar da wannan nau'in icce, amma kuma da ruwa kala iri ɗaya duka ka kalla. Wannan abubuwa maganganu masu yawa suna ciki fi sun iyi. To wa yuminuna, ku yi imani, ku sallama ga wanda ka yin wannan abu. A saukar da ruwa, ruwan su ba wannan icce mai hitar da zaƙi irin rake da wani abu, ruwan su ba abu mai ɗaci irin murru Da wani abu, ruwan su ba wani abu wanda ya yi da irin tsamiya, shi kawai ba da tsami, amma kuma ruwan kala ɗaya. Amma ga bil'adama ya gwada abin ya buwaya. In sun zo za su yi Coca-Cola tiyara, garin da za su sa sai sun ba da yalo shi ba da Fanta, sai sun sa gari green ya ba da wadda ake so irin abin nan. In ana son wadda aka za sai an sa wannan garin ya ba da wannan abu. Amma shi Allah ya ba da ruwa guda, kowane abu ya sha, kuma abin da aka so ya bayar ja ya ba da cirin ya hito ja, wani ya hito baki, wani ya hito girim. Can wajen ci kuma wannan ya ba da zaƙi, wannan ya ba da ɗaci, wannan ya ba da galmi, wannan ya ba da wani abu wanda ba zaƙi ba ɗaci ba galmi ba. To wallahi akwai aya in ji Allah, la'ayatan dalata ala wahdaniyati ta'ala, cewa iko ne cikakke da iyawa, liqaumin yatafakkarun, ga mutane masu tafakkuri. At-tafakkur shine ijalatu fikiri, wato a ba da communication da zuciya da ƙwaƙwalwa suna kai da kawo, kai akwai abin da na ake nufi nan. To shine aka ce mutafakkuri. Wasakara, sarkin da ya hore al-laila dare lakun don wannan hara ya hore yini lakun shi ma don washam ƙwallon rana lakun don duka waɗanga an yi su ne saboda bil adam. Aikin kowane daban, abin da kuma natijar da abin da yake ba su kuma daban. Allah subhanahu wata'ala ce wal qamara, haka nan wata, wan nujum da taurari, bi wajhaini musakharat, suna horari, bin nazbi hali ne wa rabbi bi amrihi, ai bi iradatihi da nuhi ne. Inna bi zalika laayatin, wallahi wannan akwai ayoyi, maganar wata da maganar rana da maganar wuni da maganar taurari, duka maganganu ne daban-daban, kowane la'ayatin liqaumi ya'qilun, amma ga mutane ya'qiluna masu hankalta, ay yatadabbiruna masu tadabburi. Afala yatadabbaruna alquran, ba ku tadabburi cikin karatun alqur'ani? To wa'anga ba ku tadabburi cikin su, ku gani irin abubuwan da ka gudana, ba a canji, ba a ƙare aiki. Satellite ne wa aka yi aka jefa sararin samaniya, amma za ka ji na wata ƙasa ya faɗa wani wuri, ko za su game, ko za ka ji kaza an sauka sai an gyara. Dan aiki ne ko dan takaitacce, amma ga ƙwallon rana nan tun radda ta ka aiki, ko tashin ka ko tashin babanka baka ji tarihi gare cewa an taba ta taba faɗuwa ko an gyara ko kaza ko kaza. Duk wannan ayoyi ne daban-daban waɗanda ka nuna buwaya ta Allah. To saboda haka nan shine inda za mu tsaya. Abinda muka faɗa kan kuskure muna neman afuwa da kuma Allah ya nuna muna mu gyara. Abinda muka faɗa daidai a yi muna dabul ɗin lada saboda wannan wata ya amfani mai amfani kowa. Allah taimake mu da taimakonka, ka ba mu zama lafiya, kama hannun shugabanni zuwa abinda zai amfani mu.